A tafau Majalisar Wakilan Najeriya ta sa ƙafa ta shure ƙudurin da aka gabatar mata na neman wa'adin shekaru 6 ga shugaban ƙasa da gwamnoni. Majalisar ta yi watsi da wannan batu a zamanta a ranar Alhamis 21 ga watan Nuwambar shekarar nan ta 2024, a lokacin da ɗan majalisa Ugo Chinyere ya gabatar da ƙudurin a zauren majalisar. A watan Yulin wannan shekarar ta 2024 ne dai ƙudurin ya tsallake karatu na farko a gaban Majalisar Wakilan, inda ta nemi a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 kwaskwarima a kan wannan batu. Tun a wancan lokacin dai wannan batu ya tada ƙura a Najeriya tare da janyo cece-kuce. Wasu matasa kamar su Khalifa Muhammad bin Yahaya na ganin wannan tsari bai cancanta da Najeriya ba, duba da yanayin 'yan siyasar ƙasar, kuma ya ƙara da cewa hakan zai baiwa shugabannin ƙwarin gwiwar taɓuka abin da suka ga dama, ganin cewa za su yi shekaru 6 a kan mulki ba tare da kowa ya sauke su ba. A ɓangaren masana harkokin siyasa kuwa, Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Kaduna ya shaida wa DW Hausa cewa wannan ƙuduri dama can gurguwar shawara ce, domin kuwa ba zai haifar wa da Najeriya ɗa mai ido ba. Ya ƙara da cewa tsari ne na gajiyayyun 'yan siyasa da ba za su iya cin zaɓe ba, don haka suke neman su laɓe a bayan wannan tsari, kuma tsari ne da zai haifar da wasu rigingimu a ƙasar. Ɗan majalisar wakilai daga jihar Imo, Ikenga Ugochinyere, da wasu 33 ne suka gabatar da wannan ƙuduri gaban majalisar, tare da cewa wannan tsari zai magance tashe-tashen hankula daga sassa daban-daban na ƙasar, da rage almubazzaranci ko tsadar harkokin mulki, da kuma ƙara haɗin kai a tsakanin 'yan Najeriya. Menene ra'ayinku game da wannan batu? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.